Ƙara yin cincirindo a wajen wata tankar mai da ta faɗi duk da irin salwantar rayuka da ake fuskanta yayin gobarar tankar mai. Ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta yi na ɗaukar mataki kan ƙarin kuɗin kiran waya da kaso 50% da aka yi. Likitoci masu neman ƙwarewa da ke yajin aiki sun buƙaci ministan Abuja da gwamnati da ke Abuja. A ƙetare, dubban mutane da suka ƙaurace wa gidajensu bayan da a ƙara samun ɓarke wata gobarar daji mai ci ganga-ganga a Amurka. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Alhamis 23 ga watan Rajab 1446 bayan hijira. Tafiyan halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. 23 kenan ga watan ɗaya na shekara 2025 miladiya. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani. 'Yan kwanaki bayan da mutane akalla 100 suka rasa rayukansu a sakamakon gobarar tankar mai a jihar Neja, sai gashi an ƙara samun cincirin da wasu matasa da suka taru a wurin da wata tankar mai ta faɗa jihar Taraba a jiya Laraba, suna ɗibar man da ke malala a wajen da abin ya faru. Shaidun gani da ido sun bayyana cewar matasan sun yi dandazo wurin da tankar man ta faɗi, inda suka fara ɗibar man da yake malala a ƙasa, wanda ana tsaka da haka ne jami'an tsaro suka ƙaraso wurin tare da tarwatsa matasan. Ana tsaka da faruwar abin ne 'yan kasuwa da ke wajen suka rufe shagunan su tare da yin gaggawar barin wajen. Mai magana da hukumar tsaro ta Civil Defense a jihar, Eliya Samuel, ya tabbatar da faruwar al'amarin, inda ya ce direban tankar man ya ji raunuka kuma tuni aka kai shi asibiti domin samun kulawa ta musamman. Samuel ya ce hukumar tsaron ta yi gaggawar turo da jami'anta zuwa wajen domin kauce fuskantar gobarar tankar mai a wajen domin gujewa asarar rayuka.
To nan kuma a jiya ne shugabancin ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta soki matakin da gwamnatin tarayya ta da kamfanin sadarwa na ƙasar nan suka ɗauka na yin ƙarin kuɗin kiran waya da kaso 50% daidai lokacin da ake fama da yanayin tsadar rayuwa a Najeriya. Ƙungiyar ta bayyana ƙarin kuɗin kiran wayar da kamfanin sadarwa suka yi a matsayin cin zarafin walwalar 'yan Najeriya, tana mai cewar hakan ya nuna yadda gwamnati ta fifita samun riba akan kyautata ma 'yan ƙasar ta. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Joe Ajaero ya faɗa manema labarai a Abuja cewar ƙungiyar ba ta sukar ƙarin kuɗin waya da aka yi, sai dai ba ta amince da yin ƙarin kaso 50% na kuɗin wayar ba. Kazalika Ajaero ya ciki majalisar dokoki ta ƙasa saboda rashin goya wa talakawan Najeriya baya, sannan ya buƙaci a dakatar da aiwatar da ƙarin ko kuma su ɗauki matakin ƙauracewa ayyukan kamfanin sadarwa a Najeriya.
A nan kuma likitoci masu neman kwarewa da ke yajin aiki a birnin tarayya Abuja sun kalubalanci ministan Abuja Nyesom Wike da shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio tare da kakakin majalisar wakilai Tajudeen Abbas da su koma yin amfani da asibitocin birnin tarayya Abuja domin sanin halin da suke ciki. Shugaban ƙungiyar reshen birnin tarayya Abuja George Ebong, wanda ya bayyana hakan a ranar Laraba, ya zargi Wike da nuna halin ko in kula da asibitoci da kuma watsi da ma'aikatan da ke Abuja. Ya ce a yayin da hankalin Wike ya karkata wajen gyaran hanyoyi a ɓangare guda, kuma yayin watsi da asibitoci a yayin da suke cikin yanayi na tagayyara. Likitocin sun fara yajin aikin gargaɗi na tsawon kwanaki 3 a jiya saboda rashin biyan su albashi da alawus, wanda hakan ta sa yajin aikin nasu ya gurgunta ayyukan yau da kullum a asibitocin.
To yayin da likitocin ke nuna damuwar su, nan ma wasu ɗalibai ne suka yi bore a can jami'ar Ibadan da ke jihar Oyo, inda suka fusata tare da gwada zanga-zangar lumana da nuna damuwar su da rashin hasken wutar lantarki ta tsawon kwanaki 82 a asibitin jami'ar. Da yake yau manema labarai jawabi, shugaban ƙungiyar ɗalibai Comrade Bolaji Aweda ya bayyana rashin hasken wutar lantarkin a matsayin matsalar da ake fuskanta kowane lokaci, inda ya ce hakan ya yi sanadin gurgunta harkokin koyo a asibitin da ma jami'ar baki ɗaya. Ya ce bukatunsu sun hada da neman dawo da hasken lantarki a makarantar da asibitin ba tare da bata lokaci ba, da kuma aiwatar da ragin kaso 50% na kuɗin lantarki da jami'o'i za su riƙa biya, kamar da ma'aikatar lantarki ta ƙasa ta bayyana a shekarar 2024. Masu zanga-zangar dai sun samu tarba daga mataimaki na musamman ga gwamnan jihar kan harkokin tsaro Sunday Odukoya, wanda ya ba su tabbacin cewar gwamnan zai haɗa gwiwa da gwamnatin tarayya domin samar da mafita ta ƙarshe akan matsalar tasu.
A nan kuma manyan jam'iyyun siyasar ƙasar nan sun ce ya zama tilas hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta gudanar da zaɓen cike gurbi a wuraren da aka samu rasuwar 'yan majalisa ko kuma yin murabus kan kujerun.
A ranar Laraba ce shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa Farfesa Muhammad Yakubu ya koka da yadda zaɓukan cike gurbi suka mamaye hukumar, tare da yin kira da ai garan bawul ga dokokin domin samar da wani tsari mai sauƙi na mai gurbin kujerun 'yan majalisa da babu su. To sai dai jam'iyyar NNPP ta ce ya kamata hukumar INEC ta gudanar da zaɓukan cike gurbi ba tare da wani tsaitsai ba. Jam'iyyar Labour da NNPP sun soki shawarar da fitaccen lauyan Femi Falana ya bayar na cewar kamata ya hukumar zaɓe ta ƙasa ta daina gudanar da zaɓen cike gurbi, sannan ta baiwa jam'iyyu damar zaɓar wanda zai mai gurbin kujerar da babu kowa a kanta. Falana ya ce kasancewar ƙuri'un da aka kaɗa a lokacin zaɓe na jam'iyyun da aka zaɓa ne, a saboda haka mai gurbin ɗin majalisar da ya rasu ko murabus bai kamata a riƙa kiransa da zaɓen cike gurbi ba. To sai dai jam'iyyar APC ta buƙaci a tuntuɓi masu ruwa da tsaki akan al'amarin, a yayin da ita kuma jam'iyyar PDP ta amince da shawarar da lauya Femi Falana Sani ya bayar.
Nan gaba kaɗan za a jadda Manchester City ke shirin ficewa daga gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. To sai dai kafin nan, an bayyana sana'ar gwangwan, ma'ana jari bola, a matsayin sana'ar da ke haɓaka tattalin arziki da ke samar da aikin yi ga dubban matasa, inda aka buƙaci gwamnatin jihar Kano ta ƙarfafa masu gwiwa da tallafa masu don ci gaban sana'ar su a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Shugaban ƙungiyar 'yan gwangwan Nasiruddin ta ƙasa reshen ƙaramar hukumar Nasarawa, Alhaji Alkasim Muhammad, shine ya bayyana haka wata ziyara da suka kai wa shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa, Honorable Yusuf Shu'aibu Imam Ogan Boya, a ofishinsa, ta da gode masa bisa goyon bayansa ga masu sana'ar gwangwan, duba da sana'ar ke samar da aikin yi ga matasa domin dogaro da kawunansa a faɗin ƙaramar hukumar. Bugu da ƙari, Alkasim ya roƙi gwamnatin jihar Kano da ta tallafi masu sana'ar da kuma ƙungiyar, inda ya buƙaci masu sana'ar a ƙaramar hukumar Nasarawa da su yi rajista don su kasance tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar na tashar 'yan kaba, Usman Hashim, ya ce an kafa ƙungiyar ne don tsaftace ta tare da bin haƙoƙin mambobinta da haɓaka tattalin arziki.
Kamfanin rarraba hasken wutar lantarki na Kano KEDCO ya ce ya soma yin bincike akan wani ma'aikacinsa da aka kama bisa zarginsa da satar mitar wutar lantarki a garin Daura na jihar Katsina. Shugaban sashen sadarwa na kamfanin, Sani Balasani, shine ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da aka raba manema labarai a jiya a Katsina. A ranar 21 ga watan da muke ciki na hukumar tsaro ta Civil Defense a jihar Katsina ta yi holan Aliyu Muhammad ɗin shekara 38 a duniya bisa zarginsa da cire mitar wani magidanci mai suna Alhaji Lawan Gadi a unguwar Tudun Wada da ke garin Daura na jihar Katsina. Mai magana da yawun kamfanin KEDCO ya ce tuhume-tuhumen da aka yi wa ma'aikacin sun haɗar da cin amana da satar mitar wutar lantarki.
To a ɓangaren tsaro kuwa, rundunar sojin Najeriya ta ce dakarunta masu gwada da sumame na Fansan Yamma sun kashe Aminu Kanawa, wanda ya kasance mataimakin gawartaccen ɗan bindigar nan Bello Turji. Sarwa da daraktan yaɗa labarai na shalkutar tsaro ta ƙasa, Edward Buba, ya fito ranar Laraba, ta ce sojin sun kuma yi wa wasu makusantan Turji rauni da aka bayyana sunayensu da Doso, wanda ya kasance kanin Bello Turji, da kuma Ɗan Bokolo. Rundunar ta kuma ce sojojin ta sun kashe wasu mayaƙan kwamandojin Bello Turji da suka hada da Abu Ɗan Shehu da Jabbi Dogo da Ɗan Ƙani, sai Basiru Yalo da Kabiru Gebe, sai Bello Buba da Ɗan Inna da Ƙahon Saniya da Yafi da dai sauransu. Saboda yan ta'adda 24 ne suka tsere daga sansanin Bello Turji da ke kusa da Gebe na ƙaramar hukumar Isa ta jihar Sokoto da kuma kewayen Gidan Rijiya a ƙaramar hukumar Shinkafi ta jihar Zamfara, kamar yadda sanarwar ta bayyana.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kana mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar bayyana ra'ayinsa kan labaran da ake ji shafukan na Facebook da kuma WhatsApp, har ma da kallon labaran kai tsaye ta shafin namu na WhatsApp. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. An sake samun tashin wata sabuwar gobarar daji mai ci a cikin sauri a Los Angeles na ƙasar Amurka, lamarin da ya sa dubin dubatar jama'a ƙauracewa yankin da ke fama da gobara mafi muni da aka taɓa fuskanta a tarihinsa. Gobarar ta Hughes ta ƙone kimanin mil 45 arewa maso yamma da birnin Los Angeles, kusa da tafkin Caltech da ke ɗauke da tsaunuka, wanda ya yi iyaka da gidajen zama da kuma makarantu a jiya Laraba. Kafofin yaɗa labarai na cikin gida sun rawaito cewar mutanen da ke zaune a yankin su riƙa ƙoƙarin kashe gobarar daji ta Hughes yayin da suke gaggawar ficewa daga unguwannin da ke yankin. Gobarar dajin dai ta cinye kimanin kadada 9,200 a jiya sakamakon kadawar iska mai ƙarfi da aka samu da kuma bushewar da dajin yankin yayi. Zuwa yanzu dai ba a samu rahotannin konewar gidaje ko wuraren kasuwanci ba, a yayin da 'yan kwana-kwana suka bayyana kwarin gwiwar cewa za su shawo kan gobarar dajin.
Gaskiya na gaji da shuka dusa, a ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an, inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga domin mukulli na ki bani adireshi.
Tana nan a Na'ibawa, opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Muna gabatar muku da kamfanin Magazman, waɗanda suka yi fice wajen sayar da motocin trailer, Dab, Volvo, Ford, Ho, Sino, fuel tanker, gas tanker da kuma body na kowace irin trailer. A ɓangaren motocin masu aikin construction kuwa suna sayar da bulldozer, excavators, grader, loaders, cranes, palace da water tanker, motocin ɗaukar ruwa da dukkanin nau'in motocin ɗiban ƙasa ko yashi, wato tippers. Ina kamfanoni da hukumomi da waɗanda suke haɗa manyan motoci trailer na ɗaukar kaya. Haka suna sayar da iyakai ko kuma iya body. Sayan ɗaiɗai ko sari, ku garzo kamfanin Magatman domin ku gwangwaje da motoci masu ƙarko, inganci da aminci. Kamfanin Magatman kamfani ɗaya tilo da ya shahara wajen kawo irin waɗannan nau'in motoci wanda babu je ka dawo, bisa garanti na ingancin motocinsu. Haka suna sayar da spare part na nau'in waɗannan motoci masu kyau, ƙarko da kuma inganci. Duka kuma a farashi mai rahusa. Kamfanin Magatman suna nan a gini mai lamba 120 Ɗan Ladi na Sidi, hannun towa daga ɗorawan na Abba kan titin Maiduguri, ko kuma a tuntuɓe su akan 08067957545 ko 08033395299 ko 09024444241. Muna maraba da ku.
Kasancewar jihar Kano a matsayin cibiyar kasuwanci da kuma burin Kanawa na haɓaka harkokin kasuwancinsu a kowane ɓangare, kamfanin Kabo Estate Agent Limited ke albishir ga 'yan kasuwa da sauran al'umma cewar ya samar muku da ingantattun filayen ginin shaguna da ke daura da kasuwar Sabon Gari, Ibo Road, kusa da gada kafin a ƙarasa plazar Mudassir and Brothers a Kanon Dabo, a gidan Hako, wato Hako House. Waɗannan kantina an fitar da zayyanar su akan awan kafa 12 a zurfi, faɗinsu kuma kafa 10. Akwai wadatattun hanyoyi akalla biyar don shigar da kayayyakin ku na kasuwanci a cikin kwanciyar hankali. Ya sami ingantaccen tushen gini na DPC, inda tuna aka kammala waɗanda aka fara saya. Bugu da ƙari, sun samu amincewar hukumar tsara birane ta jiha, wato KNUPDA, yayin da za a ginin a kan tsarin da ta bayar bayan mutum ya saya iyaka DPC, inda zai iya biyan kamfani su gina masa ko ya zo da ma'aikatansa har zuwa hawa biyu. Don shiga jerin waɗanda za su more sayan wannan fili da ke dab da kasuwar Sabon Gari, sai a tuntuɓi manajan kamfanin Kabo Estate Agent Limited, Usman Bagwanje, akan 08035867109.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To, kamfanin Ondo PLC ya ce reshen samun ayyukan samar da makamashi kenan ya samu aiki na kwangilar gina riyar mai a can ƙasar Angola. Idan ba manta ba, wanda da ya kasance cikin jerin hannayen kasuwar hannayen jari kenan ta ƙasa, inda ya samu nasarar shiga cikin kasuwar hannayen jari ta Johannesburg kenan da aka yi. Wata sanarwa da aka fita ranar Laraba, sakataren kamfanin Ayotola Jagun ta ce sun samu aikin na haƙar riyar mai a ƙasar Angola.
Za ku saurari labarin wasanni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta samu nasarar doke Manchester City da ci 4-2 a gasar cin kofin zakaran Turai da suka fafata a daren jiya. A wani ɓangaren kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ƙara matsakaimi a wasan dab da na kusa da na ƙarshe bayan da ta doke RB Salzburg da ci 5-1, yayin da Arsenal ta lallasa Dinamo Zagreb da ci 3-0.
Labaran abubuwan da suka faru a Rana mai kama da ta
A rana mai kamar ta yau amma shekarar 2021 ka samu barke wani rikicin ƙabilanci wanda ya sanadin mutuwar mutane 40 a garin Ohaukwu na jihar Ebonyi. Daga ƙarshe, rana mai kamar ta yau a dai shekarar 2021, wasu jerin hare-hare ta sama da sojin Najeriya ta kai suka halaka 'yan bindiga kimanin 20 a garin cikin na jihar Kaduna. Rankatakam labaran sun kammala, sai dai kafin mu sallama ga Binta da jerin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar matasa sun ƙara yin cincirindo a wajen wata tankar mai da ta faɗi, duk da irin salwantar rayukan da ake fuskanta a yayin gobarar tankar mai. Ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta yi barazanar ɗaukar mataki akan ƙarin kuɗin kiran waya da kaso 50 cikin 100 da aka yi. Likitoci masu neman ƙwarewa da ke yajin aiki sun buƙaci ministan Abuja da shugaban majalisar dattawa su koma yin amfani da asibitocin gwamnati da ke Abuja. Daga ƙetare kuwa, dubban mutane ne suka ƙaurace gidajensu bayan da aka samu ɓarkewar wata gobarar daji a Los Angeles da ke ƙasar Amurka.
Matuƙar gari na wayewa, bafade sarki ne. Matuƙar gari na wayewa, bafade sarki ne, karin maganar kenan a wannan rana. Ko lawane Omoni ne ta ci labaran. Suna na Abdulmumin Bakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.